أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nama ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci ta Alhamis 22 ga watan Rabiul Jumadal Ula, daren Juma'a 23 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar jerin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1447, wanda ya muwafaka da 13 ga watan 11, miladiya shekara 2025 in saha, a wanda masallaci mai albarka, masallaci mai girma marigayi Sarkin Kofan Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa, Ubangiji Ta'ala ya gama ransa da gafara. Dan ci gaba kamar yadda aka saba a cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Kuma manta ba, satin da ya gabata muna cikin fasali na shida, fasali da ke magana dangane da hani game da zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma shugabannin shari'a. Malam ya bara mana bayani dangane da hani akan zagin sahabbai a sahun farko. Sannan daga baya zai kawo mana bayanai dangane da hani dangane da zagin a'immatul huda. Malam ya yi mana bayani a wancan sati, ya kafa mana hujja da ayin da ke suratul Hashar, ya kafa mana hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim, wanda manzo Allah ya yi kashedi, ya ja kunni game da zagin sahabbai. Manzo Allah ya nuna mana bambanci da ratan da ke tsakanin sahabbai da wanda ba su ba, tazara ne da rata mai yawa. Da yadda idan ka tara dutsen Uhudu na zinare ka ciyar da shi fi sabilillah, to ba zai kai cikin tafin hannu na abin da sahabi ya bayar daraja ba. Wanda wannan cikin tafin hannun ba ana maganan zinare ba ne, a'a, ya koda masara ne ko dawa ya ciro ya ba da, to ladan ka ba zai kai nashi ba. Wannan nuna imanin ba ɗaya ba, darajar ba ɗaya ba, fifikon ba ɗaya ba. Saboda haka na gaba ya gaba, waɗanda suka zo a yanzu ko hulan ma ba za su tsinta ba. Kamar yadda muka ce, waɗanda suka tsinci hulan sahabbai suka ga inda suka taka su ne su Malik, su Shafi'i da sauran waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Amma a yau ko ɗuriyarsu ba za ka ji ba, sun yi nisa, sun riga sun tafi. Saboda haka Allah ya ƙara musu yarda. Malam ya kafa mana hujja da wannan nasi ɗin nan muka kwana, ya ce wa yatabarra'una min tariqatir rafida. Ahlus sunna wal jama'a, kamar da ya gaya mana a can farko, min usuli Ahlus sunnati wal jama'a salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa harshen su, harasan su da zukatan su kubutattu ne game da aibata da wani mummunan kudiri game da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya kafa mu hujja, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. To kaga waɗanda ba waɗannan ba, to kaga nan Qur'ani yana zargin su kenan. Ga sifar mutanen kirki. Saboda haka sai yake cewa daga cikin sifofinsu, alamunsu, aqidar su, ya tabarra'una min tariqatir rafida, suna barranta daga hanyar Shi'a ar-Rafida wal khawarij da khawarij alladhina yasubbuna sahaba, wanda ba su da aiki sai zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da aibata su, wanda su da haka suke yin addini. Ka rasa kuma wani irin addini ne wannan, addinin da za a gina shi akan zagin waɗanda suka ɗauko addinin, suka wahala tare da wanda aka aiko shi isar da addinin, suka ba da jininsu, suka ba da dukiyansu, suka ba da ransu, suka ba da lokacinsu, suka ba da tunaninsu. Ya zama na idan aka ce wani mutum cikin sabon Annabi sallam ya bar gida ya je masallaci, in ka zo kana neman shi, to matan shi za ta ce maka ya tafi masallaci. Da ka ce yaushe zai dawo, za ta ce maka bata sani ba, saboda daga nan Annabi zai iya dabatin ɗin shi zuwa wani wuri, kuma ya tafi kenan fa, sai ya gama ya dawo. Da ka zo ka ce ina wani, aka ce yana masa ya je gona ko ya je kasuwa, sai ka ce yaushe zai dawo, sai ta gaya maka lokaci kaza. Amma dai in ne masallaci ne, ba wannan maganar, ba za ta gaya maka ba.
Saboda nan ya je headquarter, sai yadda annabi ya yi da shi. Wani abu na faruwa kawai shi kenan, daga nan tafiya za a yi, sai dai ya aiko gida a ce to mun yi wuri kaza, sai mun dawo. Saboda haka sun ba da kansu 100%, wanda su loyalty ɗinsu ga annabi sallallahu alaihi wasallam 100% ne. Za ka gane haka lokacin da aka yi yaƙin Badar na farko, da aka ce za a yi na biyu, lokacin Abu Sufyan yana shine jagoran mushrikan Makka kan yi musulunta. Aka zo suka ɗauko runduna suka kamo hanya, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, suka nema kar a yaƙin a saba, amma saba alƙawarin kar ya zo daga rundunansu su mushrikai a lokacin, ya zo daga ɓangaren manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki, kamar yadda malamai suke ba da sunan shi, Abu Mas'ud Ashja'i, aka ba shi kwangila ne ya je ya sassabe, ya shirya, ya rusa, ya shiriri ta shirin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsorata su, ya nuna musu cewa ba za su iya yaƙin ba, kar su fito su makale shi kenan, su kuma sai su ci da mali, sai su juya, dama abin da suke so kenan. Ya zo ya tarar da manzon Allah shi da sahabbai suna shiri, ya ce ina za ku je ne? Ya ce ai ga wani labari za mu ba ku, ai ina ba ku shara kar ku fita, saboda akan hanya nake na ga rundunan su kare gani, shiri suka yi da tanaji wadda za su yi muku kifaɗe kwala. Da Allah yake ba mu labari, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Da ya tsorata su, maimakon su ji tsoro, fa zadahum al-imana, sai wannan ya ƙara musu imani, suka ce mene? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kawai shi kenan. Suka ce magaishin mu Allah, ma dalla da majibincin al'amari ya zama Allah madaukakin sarki. Nan suka dogara, suka samu tamamin tawakkul. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kada baki ce to ko su ba za su tafi ba, tunda alƙawari ne, shi zai tafi. Nan suka buɗe baki suka ce ya Rasulullah, ba za mu gaya maka abin da Banu Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa ba, je ka kai da Ubangijinka ku yaƙi, inna hahuna qa'idun. Yace ba za mu gaya maka haka ba ya Rasulullah, sai dai za mu ce ka wuce gaba, za mu bi ka a baya, duk inda ka cire kafa za mu ɗora namu a wurin, za mu yaƙi da kai har sai Allah ya hukunta abin da ya hukunta. Haka nan suka zo suka taru suka kewaye annabi sallallahu alaihi wasallam, gabas, yamma, kudu da arewa, gaba da baya, suna ba shi tsaro da kariya. Duk inda annabi sallam ya bi za su bi, ba sa ƙasa a guba. Wanda kaga suka noke, to dama wa'annan munafukai ne. Wanda kaga sun noke dama munafukai ne, kuma ba ka kawo su a yau ka ce ai ga wasu, dama su munafukai ne, ba a sa cikin musulmai. Saboda ka baka kafa hujja da su ka ce ai ga wasu ma sun yi kaza, sun yi kaza, wa'annan munafukai ne, la yutabar bihim. Allah ya tsare mu. Saboda haka su ne waɗanda suka kai goro suka kai mari wurin ba annabi sallallahu alaihi wasallam gudunmuwa da kariya. To sai waɗancan 'yan baya ga dangin suka zo suna yin addinin, suka gina addininsu akan zaginsu. Inda kaga kuma ai baya ba zani kenan, an yi ba a yi ba. To Ahlus sunna ba sa haka. Yasubuna sahaba wa rafidat wal khawarij alladhina yasubuna sahaba. Su khawarij ma har kafirta suke yi. Wa'ancan su tsitsine musu albarka, sun mai da shi na daga cikin zikirin su ma su tsine ma sai da Abubakar da Umar, Allahumma al'an sanamai Quraish. Daga ci ya Allah wai ka tsine ma gumakan Qurayshawa, suna nufin Abubakar da Umar fa. Wanda Abubakar Allah shi kara masa yadda, manzo Allah ya ce rana bata tabbatuwa ta haska wani wanda ya bayan annabawa da manzanni wanda ya fi Abubakar daraja ba, ba a taba ba. Ba taba ba. Sai da Umar, manzo Allah ya ce gidan Umar aljanna in mala'ika ya shiga zai buɗe fufukin shi gaba. Dukkan su ya musu shaida da aljanna. Sai na Usman haka da sauran sahabbai, amma suka tattara su suka wasa. Dama ai game da muka ji wancan Abdullahi bin Sabai al-Yamani ko shine ya zo ya dasa wannan aqidan saboda su rusa musulunci tun daga tushe. Saboda kan aka rusa maka sahabbai wanda su ne suka yi dakon musulunci suka kama ka, yanzu an sa maka me shakku da tababa akan abin da kake kai, sai a ɗauko hayaniya a miƙa maka. Allah ya tsare mu. Malam sai yake cewa wa yubghidunahum, suna ƙin su, wa yajhaduna fadailihim, suna inkari da musu da falalansu da Allah madaukakin sarki ya ba su.
Ba sa yadda ba, ba su yadda. Saboda ka Allah maɗaukakin sarki ya ba su falala, Allah maɗaukakin sarki ya yi musu baiwa da ni'ima, ya fifita su. Wallazina ja'u bis sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Su ne suwa? Su ne sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka Allah maɗaukakin sarki ya musu wannan ta goma shi a wurare daban-daban, amma su suna inkari, suna jayayya, wa yukaffiruna aktharahum, suna kafirta da yawa yawan su, suna ganin su kafirai ne, sun yi ridda, su ba musulmai ba ne da abin da ya kamata haka. Mala ya ce wa Ahlus sunnati yuqabiluna ma jaa fil kitabi was sunna. Su Ahlus sunna suna karɓa su runguma kakkaf abin da ya zo a cikin Alkur'ani da abin da ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam min fadailihim, na falalan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'taqiduna, kuma suna kudurtawa, annahum khairul qurun, su ne jama'a mafi alkhairi waɗanda suka rayu a lokaci guda. Ina a cikin dukkan wasu al'ummu da suka rayu ba a samu al'umma da suka kai al'umman su sabon Annabi daraja ba. Su ne ƙarni mafi alkhairi, su ne ƙarni mafi alkhairi. Su suwa? Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun rayu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun rayu da wa? Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ko wannan ai ya ishe falala, ko wannan ya ishi daraja. Ba rayuwa kaɗai ba, sun rayu da shi da imani da shi sallallahu alaihi wasallam. In kaga manzan Allah zaka gansu, duk inda manzan Allah yake zaka sun zo sun gewaye shi. Su ne sahabban, su ne mabiyan, su ne dakarun, su ne mashawartan, su ne masu tsaron, su ne, su ne, su ne, su ne, su ne, radiyallahu anhu. Saboda ka suna da falala. Ahlus sunna suna kudurta falalansu cewa idan ai matsalar shine idan ka je ka samu al'umman Yahudawa ka ce suwaye mafiya alkhairi a cikin al'umman Annabi Musa, kana samun bai Yahude sai ce maka sabon shi, sabon Annabi Musa. Ka zo ko cikin Kiristoci ka ce suwaye mafiya alkhairi a cikin mutanen Annabi Isa, zai ce maka sabon shi. To amma ka zo nan ka samu in can yan watan gaririyan ka ce suwaye mafiya alkhairi a cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za su gaya maka sabbai ba, ba su gaya maka ba. Kaga wa'incan sun fi su kyan kai, wa'incan sun fi su kyan kai. Allah ya tsare mu. Malai sai yake cewa ya taqidu annahum khairul qurun kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna tabbatar da wannan kamar yadda ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce khairul quruni qarni, ko kuma khairukum qarni a wata ruwaya. Yace mafi alkhairun ku, ku al'ummata, qarni, wanda suka fi kowa daraja da falala, su ne mutanen da muka rayu a tare da su a zamani. Su waye manzon Allah ya rayu da su? Sabbai. Sun fi kowa alkhairi, sun fi kowa a falala falala. Imanin sai na Abakar da za a sa shi a ma'auni a ɗauko imanin mutanen sauran mutane, imanin sai na Abakar zai rinjaye su, zai rinjaye su. Hatta za ka samu wadda suka yi ba daidai ba aka yi musu haddi, aka yi musu haddi kamar Gamidiya da sauransu, ko da aka zo ana jefe ta bayan da ta yi zina, aka zo ana jefe ta, ko jini ya fasala, ya menene sunan shi, abin da ya faru ya faru. Manzala da ya kada baki zai magana akan ta sai ce ta yi tuba, tuban da yan an raba wa mutanen ahalul ard gaba ɗaya zai wadatar da su. Kaga saboda wannan falalan. Saboda haka yo ko kurakurai suka aikata su, kamar yadda muka ji a baya, suna da alƙawari na me? Na rahama da gafara daga Ubangiji. An gane ko? Yanzu misali, a tuna mun sunan shi wanda ya rubuta mushrikan Makka wasiƙa lokacin da za a yi fito Makka. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam, subhanallah, subhanallah.
Bayan da ya tuno har yanzu, na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kwanta. Lokacin da manzo Allah sallallahu malaika Jibril ya gaya mai, ya kai sai na Ali bin Abi Talib ko nike jin da Abi Huraira, ya ce ku je ku taro ta, ga wata mata can ya sa ya bata takarda ta kai mutanen Makka. Suka zo suka tarar da wannan mata din, suka yi juyin duniya, ta ce ita babu komai a tare da ita. Ce to mu koma. Sai na Ali ya ce ina mu koma, ina annabin ya ce akwai a tare da ita, ka ce mu koma? Ai wallahi ko dai ki ciro ko ya miki tsarara. Da daga dai da gaske take yi suke yi, ta ce to ku dakata. Ta kwance kitsanta, ta ciro takaddan, sai gashi rubutu ya rubuta ma Quraysha cewa to manzon Allah fa yana ba ku labari zai zo ya kawo hari Makka. Kaga wannan a aikace a zahiri menene? A aikace a zahiri munafunci ne ai. Ko to amma da aka je aka komo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar dan Khattab Allah shi kara masa ya ce ya Rasulullah ba ni dama in bi lauye shi. Manzo Allah bai ce mishi, bai ce sai manzo Allah ya ce mishi me baka me ya sanar da kai ya Umar, ko Allah ya gafarta mu mutanen Badar, ya ce ku aikata duk abin da kuke so na gafarta muku, saboda ya ce shi dan Badar ne. Kaga har yanzu sunan ya kasa zuwa fa, kuma kun kasa tuno mu. To kaga kenan, kaga laifi yayi, amma saboda yana da wasu suna da wani tagomashi a gurin Allah madaukakin sarki, suna da wani alfarma, to baka hukunta su da shi, baka hukunta su da shi, baka ai suna da wani alƙawari, suna da wani alfarma a gurin Allah madaukakin sarki. Saboda haka kawai zaka kama bakinka ne kai shiru. Kuma da yawa yawan ma abin da ke faruwa ai dan su zama mai su zama dubi ne, kuma ai asali su ba ma'asumai ba ne fa. Saboda haka za su yi tuttube sai a zo a yi hukunci, sai wannan ya zama ilimi. Shikenan, inda ba su yi tuntuɓen ba hukuncin da ba za ka gani ba. To har da haka za ka ɗauka. Saboda haka kar a ce maka sun yi wani abin da ba daidai ba, daga nan ka ɗauka ka ɗaga su ka jijjiga su ka watsar, ka ce sahabi ne zai yi kaza, wa ya gaya maka ai shi ma'asumi ne? Shi ma'asumi ba ne. Saboda haka da yawa da yawan abin da ke faruwa da su akwai wata hikima ta shari'a ta ko ta shar'antawa. Shi yasa saboda haka tun farko kamar yadda muka faɗa, ba ka kudar cewa su masumai ne bare ka ce ba za su yi laifi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum qarni, kaga ya fifita su akan kowa, sun fi kowa alkhairi. Wannan annabi ya ce ya fi kowa alkhairi, kai ka zo kana cewa bai da alkhairi, mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba. Yanzu da wa kake ja? Wa kake karyatawa? Kana karyata annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa babu yadda zaka ɗauki wannan aqidar ka sa a zuciyanka kuma ka kwana a musulunci, bai yiwa. Allah ya tsare mu. Yace wallan ma zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iftirakil umma, yayin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ambaci karkasuwan al'umma ila thalathati wa sab'ina firqatun, zuwa ga kaso ɗaya bayan ɗaya guda 33, wa anna hafin nari illa wahida, cewa duka waɗannan kaso ɗin da suke jingina kansu zuwa ga musulunci 72 wuta ne darke, sai ƙwara ɗaya tal. Wa sa'aluhu, sai sahabbai suka tambaye shi an tilkal wahida, ya rasulullah wace ce wannan ƙwara ɗayan? Don hadisi manzo Allah ya ce Yahudawa sun kashi 71, kashi 70 wuta za su, sai ƙwara ɗaya kaɗai za ta je aljanna. Yace Nasara sun kasu kashi 72, kashi 71 wuta ne, ɗaya ce kaɗai aljanna. Yace kuma ni kuma al'umma na za ta kasu kashi 73. Haka za a kasu gida-gida, kowa kuma yana nasabta kanshi zuwa ga musulunci. Amma manzo Allah ya ce 72 kafa wuta za su tafi, sai kwara ɗaya. Sahabbai suka ce ya Rasulullah ga ya mana kwara ɗayan, wacce ce wannan, saboda mu tsayi mu koyi, mu tsayi akan abin da suke kai. Ya suka ce suka fasa aluhu an tilkal wahida, qala sai ya ce hum man kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Kaji sai ya ce hum su ne man kana ala misli ma ana alaihi, wanda suka kasance suka gudanar da addininsu da rayuwarsu akan mu'amala kenan. Mun ce rayuwa mu'amala, a babu mu'amala musulunci ya shigo ciki.
An gane? Kyautatawa, haƙuri, juriya da sauransu duka. Duka khuluqa, duk mahasan, duka amal, duk sun shiga ciki. Husnul khuluq duk sun shiga ciki. To saboda haka suka ce man manzala ce man hum man kana ala misl ma ana alaihi, sune waɗanda suka kasance akan kwatankwacin abin da nake kai. Bai shiru ba sai ce wa ashabi, da sahabbaina. To kaga kenan ashe idan ka sauka a shoulder nan, ka sauka akan abin da manzon Allah da sahabbai suke kai, to kaga sunanka lalatacce kenan, sunanka taɓaɓɓe, sunanka dan wuta. Haka ne. Ai annabi ya ce kulluhum finnari illa wahida, dukkan su yan wuta ne sai kwara ɗaya. To kaga duk wanda ya sauka akan abin da manzon Allah yake kai da sahabbai, ina yake? In ji wa? In ji manzon Allah, ba in ji ni ba. Ratayawa kawai ne ni, ratayawa kawai ne. Shi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kuma wayannan kaso 73, wallahi an yi bayanin su. Na gaya maka 72 da 73, ai manzo Allah ya faɗa mana ɗayan. To sauran 72 kuma malamai wasu sun yi tila'in su. Kaga ce ma malaman sunna fa ma ba ma malaman sunna ba, ba yin izala ba, ba wahabiyawa ba, sun kawo da khawarij da shi'a da duk, har da shi'a suka kawo. Yace ko sun kashi ko su gona 17, eh, su 17. Kuma ka san wanda ya mana wannan magana? Shehu Ibrahim Nyass ne. Nake jin a cikin littafin shi Kashiful Ilbas ya raba su, ya ittila'i, ya iktisabin su, ya kawo su, kowane firka ya kawo irin su, har ya kira has da shi. To sai gashi a yau su kuma suna alliance da su. Kaga rashin karatu ko rashin ko san zuciya da kiyayya na da gangar na kin Ahlus sunna wal jama'a shine ya ɗauke su har suka je coci, suka je gurin shugabannin kan, har ya buɗe baki ya ce ya ku masu girma shugabannin kan, daga wannan zama, ya ku masu girma shugabannin kan, ya ce daga wannan zama za mu kafa kwamitoci, in za mu fita wa'azi gaba ɗaya za mu fita. Ya ce da ‘yan Trinity, ‘yan Allah uku, Allah ɗa, Uba, Ruhu mai tsarki, God is Son, Father and Holy Spirit, wanda Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalasa. Allah ya ce hakika sun kafurta waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, ɗa, Uba, Ruhu mai tsarki, 3 in 1, ‘yan Trinity kenan. Ya ce da ‘yan ECWA, su ma kiristoci ne. Ya ce da ‘yan ECWA, ya ce eh, ya ce su ma, ya ce ‘yan Trinity, sai ya ce duk imani ne, imani ne, kaji imani ne, ‘yan ECWA imani ne, ya kawo ‘yan kadiriya imani ne, ‘yan shi'a imani ne, ya ce duk, sai ya ce duk understanding, sai da ma yi haka, duk understanding ya kawo haka. Ka duba fa, eh, wani shehin malami, wani bijikatan malami ne a Kano, Makwarari. A'a, ba Makwarari ba, a mai bushi, a'a, ba shi, ba shi ba ne, Makwarari ne, shine ba masu suka ba ne, ba shi ba ne, tare suke a lokacin, amma ba shi maganan ba, shi Makwarari shi maganan. Tare suka je da masu suka da shi, shi ne ya jawabi, shi ya faɗi wa'innan maganganu. Suka je sun yi alliance, eh? To dama ai dama shi masu suka ba ya ce za a yi ritaya ba, to kaga ya musu ritaya ai. Ya musu ritaya daga musulunci ai. Ya mana. Wanda ya ce ya yi da ɗanan Trinity imani ne, kaga kenan lalibai suke su duk za a fita gaba ɗaya. Duk daga baya duk understanding ne. Ka gani? Dama abin da ya ce kenan mu yi muku ritaya, su kuma kiristoci suka ce mu kuma ba su bushara. To kaga inda aka kare. Kaga ya musu ritaya, su kuma sun bashi mene? Bushara. Shikenan. Tunda duk understanding ne. Inna dina inda Allahi islam ya manta. Wa man yabtagil ghayra al-islam dina falan yuqbal minhu ya manta. Ka gani? To kaga kiyayya na da gangar to shi ke kai mutum ramin halaka.
Shi yasa mai ahalar ya ce idan za ka ƙi mutum ka ƙi shi don Allah, ba don wani personal abu ba tsakanin ka da shi. Duk wannan jidalin fa duk ya taso kawai akan cece kucin Malam Lawan ne fa kawai ba. Duk wannan rigimar duk anan bai taso, duk shine genesis. Babu dalili da abin da aka faɗa, an zo kun ƙago ƙarya kun mai yarfe, an zo an zauna an tattauna ko kuma bai muku ba. Dole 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 da ƙarfin tsiya a ce dole sai yayi laifi a hukunta shi, kuma ina laifi a ci kun kasa kawo. To shine ya ɗauke su ya gangara su zuwa ganin. Do daga cikinsu akwai wanda suke da hankali sun fahimci wannan hayaniya ne da hauragiya. To shi ya kawo su, Sheikh Ibrahim ya kawo a cikin littafinsa. Duk sai da ya kawo 75 nan, Khawarij ya kawo kasansu, Murji'a ya kawo kasansu, Shi'a ya kawo kase kasansu, duka a cikin littafin ya kawo. Adadin sai da ya haɗa maka 72. Sheikh Ibrahim. Eh. A gani ko? Allah ya tsare mu. Allah yake cewa qalu Abu Zar'ata, Abu Zar'ata yake cewa huwa ajallu shuyukh al-Imam Muslim, shine mafi girma cikin manya-manyan malaman Imam Muslim. Yace idza ra'aita ar-rajula yatanaqqasa imra'un min as-sahaba, idan kaga wani mutum yana idan kaga wani mutum yana naƙasa daraja, yana rushe daraja da alfarman wani mutum cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace fa'alam annahu zindiq, yace ka sani lalle shi zindiki ne. Me kalmar zindiƙanci take nufi? Da zindiƙanci da kafirci da mushrikanci da duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Don an ce mutum zindiki tsaye da yake da kafiri. Eh, kamar a'a, duk ma'anar ɗaya ne. Ai ka san larabci tana da faɗi ko? Me yasa kake ce mai na masa? Ai duk na ce duk kalmar tana nufin abu ɗaya ne. An gane? Duk a'a, ai duka ɗaya ne. An dai fi gane wancan kalmar. Ai duk wanda aka ce mai zindiki to shikenan da shi da kafiri da ɗaya ne. A'a, ba wani bambanci. Kalmomi ne waɗanda suke suna da faɗi. A'a, yare ne tana da faɗi. Ka gane? Saboda in ka so kai amfani da wancan kalmar, in ka so kai amfani da wannan kalmar. Kamar yadda a Hausa kai ma kana da kalmomi, tana da faɗi daidai gwargwado akan wasu ababuwa. In ka so kai amfani da wancan, in ka so kai amfani da wannan. Ka gane hau? To shikenan. Kamar yadda baka misali, in ka so ka ce a bani masa, in ka zo ka ce a bani waina, ba daidai ba ne? To me yasa ka kira wannan da masa? Ai aiki ne, duk aikin da zai fitar da kai daga musulunci shi ake magana. In dai aiki ya fitar da kai daga musulunci, to ko wancan ne ko wancan ko wancan ko wancan, duk ma'anar ɗaya ne, duk manufar ɗaya ne. Eh. Yace idza ya ce wa zalika anna alquran, me yasa ya ce mutum ya fita musulunci? Yace anna alquran haqqun, saboda alqur'ani gaskiya ne, war rasul haqqun, kuma manzon Allah gaskiya ne, wa ma ja'a bihi haqqun, duk abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, wa ma ada ilaina zalika kulluhu illa sahaba, kuma ba wanda suka isar mana da saƙon alqur'ani da saƙon hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam face su suwa su waɗannan sahabbai. Mana ya ce fa man jarahahum, duk wanda ya soke su, to innama arada ibtalil kitabi wa sunna, ba komai yasa ba face wannan mummunan manufa na rusa Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai su ne gada, su ne tsani, su suka ɗauko suka isar mana. To aka ce su da suka isar mutanen banza ne, ka yadda na yadda muka wannan keken ɓeran, to kaga abin da suka kawo mana akwai tabbas? Na'am, ba tabbas. A'a, kaga ba tabbas.
Kaga kenan za a tashi daga nan a ɗaura mu akan ruɗu. Ka gani? Kai amfani da hankali kenan salimiya. Hankali salimiya. Yanzu misali, yanzu wa'inda da suke da awan fatali da hadisi da littafan fiqh, zai kawo mana magana akan a'a, kai kake wannan tunanin ai. Ai su kai tsaye abin da suke magana kenan. Kai ne kai ai yanzu kai saboda kana wannan magana, saboda kai ka kurɓa sunna ne, ka sha ka haɗi. Ka kalli wa'inda suke tafiya a kai mana, abin ba zai ɗore maka kai ba. Da wani irin tunani suke tafiya? Da wani irin tunani? Ogansu yana Oman ne, ɗan Ƙur'ani zallan Oman suke, nan ne headquarter ta Oman. Eh, nan ne cibiyar, nan ne headquarter. To ka kalla duk randa in aka ƙare da hadisin Annabi, to target na gaba shine mai Ƙur'anin ma. Eh, shi ma ruwaya ne ai. Ba ruwaya ba ne? Ruwaya ne. Karatun Ƙur'anin ruwayoyi guda nawa ne? Bakwai. To in aka zo aka fara ɗora maka, to shi ma ta baba akan ruwayat ɗin fa. Saboda haka kana bari aka rusa Ƙur'ani hadisi, to Ƙur'anin shine target. Kana bari aka rusa Ƙur'ani, aka rusa hadisi, to next target shine me? Ƙur'ani. Aka daɗe ka rage. Aka daɗe ka rage. Saboda haka wannan saurawari mu dai ba mu cikin ta, Allah ya tsare mu. Allah mun gode maka. Allah ya daɗa kare mana gaban mu da bayan mu. Saboda haka wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne yanzu mu mai da hankali akan tarbiyya na kin karawa wallahi. Kar ka bar wani kafa da sarari da ɗanka zai fita hannunka ya je hannun mugu. Makarantar shi na boko, ka san ina za ka kai shi, ka san suwaye malaman. Ina gaya ma, makarantar shi na islamiyya, ka tsaya ka dage, ka ba shi muhimmanci da kulawa, ya san makarantar karatun addini da muhimmanci a gurinka. Dukkan wani abin da ake buƙata, yadda kake kan jike kan ƙarfi ka kai shi boko, to kai ma islamiyya gane tana da value kai a gurinka, ya tsaya karatu. In akwai makarantar allo kusa da kai, kai shi ya yi babbaƙo ya faffaro. Kar ka ba shi wani dama ya kuɓuce. Ko an yi hutu, nema inda ake lesson, nema inda ake tadribi, jefa shi, ka hana shi sukuni, lokacin shi ya cinye, ya taso a wannan yanayin. To in kai haka sai Allah ya taimake ka. In ya taimake ka ya saiti, shi kenan ka tafi, ba za ka ba da ƙura ba da yardan Allah. Allah ya tsare mu da mugun ji da mugun gani. Malam sai ya ce fa yakuna al-jarhu bihi alika. To wanda ya zo yana sukan sabai, sai ya zama wannan sukan kai koma kan mashekiya kenan. Shi yafi dacewa da wannan aibatawan. Duk wani aibi da wani zai buɗe baki ya jingina masa sabai, to back to sender. Ko na Lieutenant Yarima ya ce, "I'm not a fool, sir. I'm an army officer and I have integrity." Kaga wannan tactically criticizing yayi, ya maida mishi da martani ne uku, raddi ya mishi uku. Inda yana da hankali, to daga nan fashewa da kuka ya kamata ya juya wallahi. Amma daga baya ya gane, inda na ga video clip ɗin yana cewa shi tun da yake ba taɓa cin mutunci shi kamar jiya ba. Wannan yaron, wai yaro army officer, kana ce mishi yaro, ko wannan ai is abuse, abusive word ne. Lieutenant ne ka ce mishi wai yaro, ka gani? To saboda haka duk wanda ya zo yau yake zagin sahabi, to ba sahabi yake zagi ba, kanshi yake zagi. Saboda ai su Allah ya riga me ya ce radiyallahu anhum wa radu an, shikenan. To sai ka zo ka ce a'a, to kai sai ta koma back to sender, sai ta dawo maka ta reverse. Saboda haka sai ka ga tsinan nan kai ne, eh mana, la'anan nan kai ne, eh, ya ga la'anan nan shine wani ya san tsinan nan shine.
Ko ma ya faɗa shi ne taɓaɓɓen shi ne. Eh, kuma in ya zauna, wallahi da zai tunani, zuciyar shi ta gaya mishi, dan Annabi ya ce istafti qalbaka, tambayi zuciyarka, Allah sai ya gane haka. Sai dai ya kashe kawai, ya take a musu, ya ce ba haka ba ne, amma sai ran shi ya gaya musu. Yake cewa wal hukmu alaihi bi zindiqatu wa dalala aqwa wa ahaq. Kuma ai mishi hukunci da cewa shi zindiki ne, batacce ne, wanda ya sauka a hanya. Ya ce ya dace da shi, shine daidai mafi dacewa da shi. Ya ce qala al-allama Hammad bin qala al-allama Hamdani, ya ce babban malami Hamdani ya faɗa fi Nihayatul Mubtadi'ina, a cikin littafin sa Nihayatul Mubtadi'ina, yake cewa man sabba ahadin min sahaba, duk wanda ya zagi wani daga cikin sahabi. Menene sab? Ka faɗi wani aibi, magana na aibi wanda zai aibata mutum, ka dingina mishi. Yanzu zagi a mahanga na Bahaushe ya sha bamban da zagi a wannan mahangan da muke magana. Ku yi haƙuri, in Bahaushe ya ce ka zage ni, shine in ka ce ubanka, ko ba ga ba ne? Umar Bahaushe kenan, ko uwarka na bakin na yan gayu, na me na yan wane ne, yan tajirana ko eh, su ba su cewa uwanka, sai dai su ce uwarka. To shine zagi. To amma a mahanga ta shari'a ba shine zagi ba. A faɗa jingina wani magana wanda zai ci mutuncinka, ya saukar da darajanka, shi ake ce ma zagi. An gane? Shine zagi. Shi yasa ko a urfin Bature in ka ce mishi wa father, sai ya ce me ya faru? Ya ce me ya faru? Menene faru? Ai shi ne kana ce mishi wa father, sai ya ce me ya faru, me yi? Amma muku ana cewa ubanka shi ne lalle ni ka zaga. To shi abin da ake ce ma zagi na ko in yamuri, eh, shi ma mene? Sai ce me ya faru? Ya ko ce maka ya mutu, ko ya ce yana Imo. Allah ya tsare mu. To idan ka jingina mutum, misali wawa zagi ne, sakarai zagi ne, soko zagi ne, dabba zagi ne. An gane? Duk wata kalma in ka mummuna ka jingina mishi don ka muzanta shi, ka sauka daraja shi, ake ce ma zagi. Saboda haka duk wata kalma da zaka jingina ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai munana shi, to shine zagi. Allah ya tsare mu. Shi yasa in ka ji an ambace su, haƙƙinsu a kanmu mu ce mene? Radiyallahu anhum. Wannan haƙƙinsu ne. Kana jin an ce Abakar Siddiq, ka ce radiyallahu anhu. Abi Huraira radiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib, ka ce radiyallahu anhu. In ka ji an faɗi sunan sahabi, abin da zai fito bakin ka radiyallahu anhu. Wannan ka'ida ce. Yake cewa man sahaba ahadin min sahaba mustakhillan kafara. Duk wanda ya zagi sahabi kuma yana ganin haka ya dace, ya cancanta a zage shi, duk wanda ya aibata sahabi kuma yana ganin sun cancanta aibata su, ya ce kafara, ya kafarta. Wa in lam yastahil fasaka. Idan kuma kawai zagi yayi a bisa rashin, ba wai ai sun cancanta a zage su ba ne, kawai dai ta'addan shi dan ta'adda ne, kawai zage su, ya ce to fasaka, yayi fasikanci. Kaga ya aikata kaba'ir cikin kabira cikin kaba'ir. An gane? Ya ce wa anhu yukfaru mutlaq. Kuma da wani bayani ya zo daga gare shi cewa yukfaru mutlaq, yana kafurta kawai kai tsaye, da duk wanda ya zage zafi kawai shikenan ya tashi daga musulmi, ya zama arni. Wa man fasakahum aw ta'ana fi dinihim aw kafarahum kafara. Malam ya ce duk wanda ya fasakantar da su, ya ce fasikai ne, ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne. Aw ta'ana fi dinihim, ko ya suka a cikin addinin su, aw kafarahum, ko ya kafirta su, to ya ce kafara, ya ce ya kafirta. Saboda kaga duk wani kalma da ka jingina masa sahabin Annabi sallallahu alaihi mummuna, to ba kan kowa yake dawo ba sai kanka. Saboda in kai musu jafa'i, jafa'in kanka zai dawo. Allah ya tsare mu. Kamar lokacin mu yayi. To sai mu tsaya a nan, dama daidai wurin kwana kenan.
Insha Allah wani sati in ban manta ba. Yace insha Allah wani sati in ban manta ba. Zan zo muku da zan karanta muku kashe-kashen, zan zo muku da shi, zan zo muku da kashe-kashen da ya kasa a guda 72. Eh, insha Allah. Allah ya tsare mu. Saboda haka akwai bukatun taka tsantsan. Hadisin nan yana da ban tsoro. Yawa, saboda haka kaga dole sai ka tsaya ka makalkale ma annabi da sahabbai. Yasa ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kana tashi daga kan hanyar manzon Allah, kana saba masabban annabi, ka tashi aiki ka wuce ga. Allah ya tsare mana imanin mu. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ƙara mu sarki lafiya. Allah ƙara mu sarki lafiya.